Mutuwar Kasko, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar Goga ya sa hannunsa ya rintsa idonsa yana cire ƙayar. Da sauri wata irin ƙara ya saki ta azaba. Wani irin zafi yake ji har tsakiyar kansa. Ba yadda ya iya, haka suka tashi yana ɗingishi suka ci gaba da gudu. Jan birkin suka yi, su dukansu. Ganin gabansu wani irin ruwa mai shegen yawa ya tare musu hanya. Ruwan duk ya cinye hanyar, domin sai ya yi girman wani garin. Waigawa suka yi, ganin ba kowa da ke bin su. Abin mamaki ma ya ba su. Sai suka tsinci muryar wadda ya zama horo ya dawo daidai. Yana cikinsu, cike da tsananin tsoro da mamaki suka bi sa da kallo. Kau da mamakin suka yi, ai babu abin da ba za su iya gani ba. Da sauri Goga ya ce, ga mai buƙatar shan ruwa ya yi maza ya sha, kamin mu bar wajen nan. Don ruwan nan yadda yake da yawan nan zai iya ambaliya ya cinye mu gaba ɗaya. Ai da sauri suka duƙa domin shan ruwan. Sai dai me, ruwan ne ya zama wani irin jini mai kaurin gaske. Da ka kai hannunka jini ne za ka ɗebo. In ka cika matsawa jikin ruwan kuwa, ji za ka yi kamar za a kawo ka ciki. Da sauri suka tashi suna zare ido, 'yan hanjin cikin suna hautsinawa. Yanzu da yawa cikinsu sai tsinewa Goga suke, suna da na sanin kasancewa tare da shi. Amma tsoro ya hana su nuna a zahiri, sai dai a zuci, da yawa cikinsu sun fidda rai da fita wannan jeji. Anya ma za a maida su cikin gari kuwa? Irin wannan jejin ko a fim ba su taɓa ganin irinsa ba. Wasu daga cikinsu zubewa suka yi suka fara rusgar kuka kamar wasu mata. A wajen su Nawwara kuwa, sun kasa zaune bare tsaye. Ga shi sun kasa gaya ma Garkuwa, don mugun shakkar gaya mai suke. To su ce mi matar tasa ta ɓace kenan? Kai, abin ma ba tsari. Kamar an datse musu baki, sai zarya suke cikin dare har gari ya waye. Da ƙyar suka shiga exam ɗin ƙarshe, suna jimamin Surayya kar ta rasa wannan damar. Sai dai abin da ya ba su mamaki, suna shiga class ɗin suka ganta zaune, har Tima ta girgiza da ganinta a cikin class ɗin. A inda ta saba zama a nan suka hange ta. Suna fitowa exams ɗin kuma kamar an yashe musu duk wata tambaya da ke dunƙule cikin ransu. Murna ma suka kama yi da murnar zuwa gida. Ba su ɓata lokaci ba, suka yi sallama da Tima, inda Surayya ta ce, kar ki damu Tima, da mun dawo hutu za ki ji an yanke wa su Goga hukunci insha Allah. Su duka mamaki suka yi, sun kuma kasa tambayar ta ta yaya hakan zai faru. A cikin zuciyar Surayya kuwa, cewa take, a sadda za mu dawo, su Goga sun ɗanɗana uƙubarsu, sun kai ƙarshen wahaluwa a dajin ƙare kukanka. Wata dariya ta saki a cikin zuciyarta, don yanzu ita kanta ta san akwai wani abu da ke shiga jikinta, kuma har magana sun yi, kuma ta ɗau mata alƙawarin ta ci gaba da zama jikinta har sai an yanke ma su Goga hukunci. Garkuwa ne ya aiko da mota 'yar ubansu wadda za ta kai su Surayya Katsina, don duk a nan suke, shi kuma ya riga su tafiya. Ya hau jirgi zuwa Abuja, a nan komai nasa yake, kuma a nan yake zaune. Surayya sai haushi take ji, don me zai tafi ba su yi sallama ba, shi ma kansa ya san ya yi laifi. Jira yake ta ɗan huce tukun ya hau aikin lallashi. A sadda suka isa Katsina, sai da aka sauke su Nawwara, sannan aka wuce da Surayya unguwarsu. Bayan an sauke Surayya daidai wani gida mai shegen kyau da tsari, da gudu ta shiga cikin gidan tana kiran Ammi. Ita kanta Ammi da sauri ta fito tana runguma ɗiyar tata, suna murnar ganin juna. A wajen su Zubi kuwa, wani irin dokar daji ne cikin wani mugun ƙauye. Gidaje jefi-jefi har sai da suka daina ganin tsilli-tsillin gidajen. Sannan suka aje motarsu gefen titin garin da ba wani titi ba ne, birji ne kawai. Suka fara kutsa kansu cikin dokar dajin ko tsoro babu a ransu. Sai da suka yi tafiya mai nisa har sun jigata, ba a saba da wahala ba.
Sannan suka hango wata bukka daga gefe. Wata wuta ce ke ci, sai wata ƙwarya da ke gefe tana fitar da hayaƙi. Daga nesa aka buga musu wata irin tsawa aka ce, "Ku dakata daga nan, la'anannun Allah, na san abin da yake tafe da ku. Kina so ki mallaki Ahmad Sadiq Garkuwa, ko ba haka ba ne?" Da sauri bakinta har kyarma yake ta ce, "Haka ne boka. Ina so a mantar da shi Surayya, ya manta da ita kwata-kwata a rayuwarsa. A tusa mai soyayya ta cikin ransa, sai abin da nake so zai yi." Boka ya fara dube-dube, da sauri ya daka musu wata irin tsawa har suna zabura ya ce, "Dakata, wannan abin da kike so a yi ba mai yiwuwa ba ne. Ban taɓa ganin aiki mai hatsari irin naki ba. Kar ki ƙara kiran sunan Surayya a nan." Shi kansa Garkuwar yana da kariya a jikinsa. Alwala ba ta suɓuce mai daga jikinsa, kuma yana yawan azkar, don haka ba abin da za mu iya yi a kansa. Amma boka, ita fa Surayyar? Cewar Zubi, zuciyarta cike da ƙunci. Wata irin dariya ya saki har dajin na girgizawa. Sun tsorata da dariyar har suna runguma juna, sai zaro ido suke. Tsawar da ya buga musu ce ya sa suka ƙara ruɗewa, suka kuma haɗe waje ɗaya. Ya ce, "Ba na ce kar ki ƙara kiran sunanta a nan ba, in ba so kike daga ni har ku mu shiga cikin wahala ba. Ku tashi ku fice min a nan, ko na sa aljanu su fitar min da ku. Kuma ku sani duk inda za ku je, duk wani boka wanda yake ji da tsafi, magana ɗaya ce zai sanar da ku. Shi ne wannan amsar da na ba ku. Sai dai in kuɗinku zai ci. Ku tashi, in daina ganin ku daga nan." Ya idasa maganar a tsawace. Ai da gudu suka fito daga dokar dajin, suna sauke numfashi da sauri. Ƙanwar Zubi mai suna Shahida ta ce, "Amma wallahi wannan bokan bai san aikinsa ba. Haba, ai wallahi sai mun ƙara zuwa wani wajen. Anty, ya kika ce?" Ɗauke ta ta yi da mari, ji kake tas, tas. Tana kallonta da jajayen idonta, don saura kaɗan ta fashe da kuka ta ce, "Ashe ba ki da hankali Shahida? Ku duba irin wannan bokan, har akwai wanda ya fi shi? Ko ba ki ji me ya ce ba ne? Ai tun da bokan nan ya kasa, na haƙura da shiga gidan Garkuwa. Ni ma zan je na nemi wanda ya dace da ni. Ai Allah ma yana so na da ya fahimtar da ni tun wuri. Wahala kawai zan sha, tun da Garkuwa ba zai taɓa so na don Allah ba." Zaune take a ɗakinta tana waya da Garkuwa, sai shagwaɓa take zuba mai. Yana aikin lallashi. Daga can cikin wayar na ji ya ce, "Kin san Allah Nur? Zan zo a yi komai a bani ke. Yarinyar nan ƙarshe ce ke wallahi." Ya furta can ƙasan maƙoshinsa. Ta san komai na laggon Sadiq, ta san komai da za ta zuzuta shi. Nan take shi ya sa kullum son ta ƙaruwa yake a zuciyarsa da gangar jikinsa. Cike da tsananin kewar juna suka yi sallama, don saura kwana 2 su koma sukul. Bayan kwana 2, Surayya ce tsaye ta rungumi Ammi sai hawaye take. A ranar da aka koma ta shirya domin ba za ta ƙara ko kwana ɗaya ba. Tana son isa da wuri domin kai su Goga ga shari'a. In ko suka yi mata hauka ta ci ubansu. So take kamun su Tima su dawo, sai dai su ji an yanke wa su Goga hukunci. Sauke ajiyar zuciya Ammi ta yi ta ce, "Ni duk kin rikita min lissafi. Ki ji yarinya, kina son sa ni kuka ni ma? Ke fa kika ce ke da wuri za ki koma, ko kwana ɗaya ba za ki ƙara ba. To kuma meye na kukan?" Ammi ta idasa maganar tana kallon ta. Da sauri Surayya ta ce, "A'a Ammi, kewarki har ta fara damuna." Ammi kallonta ta yi sai kuma ta ce, "Anya Surayya, ba za a yi daga da ke ba wajen kai ki gidan miji? Ga abu sai matsowa yake." Dandanan hawaye suka ƙara ɓallewa Surayya. Da ta tuno da wannan rana, kwata-kwata ba ta son wannan rana ta zo. Tana ji tana gani za a raba ta da Amminta. Da ƙyar suka rabu, cike da kewar juna. Suna isa sukul ɗin, da yawa duk ba a dawo ba, sai 'yan nesa, wanda wasu ma ba hutun suka tafi ba. Don wani in ya zo irin 'yan kuɗin nan Wani ma sai ya gama karatunsa baki ɗaya tukun zai koma gida. Sukul ɗin shiru duk sai ta ji babu daɗi. Daga shigowarta garin ta fara tsintar maganar wai su Goga sun ɓata, sama da ƙasa ba a gansu ba. Mutane kuwa murna ma suke da ɓatan su Goga. Don ba a cikin makarantar ba, har cikin gari sun addabi bayan Allah. A wajen su Goga kuwa, iya azaba sun azabtu. So suke kawai ta zo ta fidda su su kam a yanke musu hukunci. Sun fi buƙatar hukuncin kotu a kan hukuncin nan da take musu. Idan suka ƙara kwana ko ɗaya ne a wannan dajin mai sarƙaƙiyar gaske, to ba shakka mutuwa za su yi. Tsawon kwanakin nan ba su cin komai sai ganyen da ke cikin dajin. Tun suna ci suna amai, har ya fara zama a cikinsu. In suna so su sha ruwa kuwa, sai dai wani tafasasshen ruwa da suke ganin an aje musu kan hanya. Dole su ɗauka su sha. Bakin da harshensu kuma duk ya ƙoƙƙone don azaba. Haka suke rayuwa tsawon kwanakin nan. Kwance suke suna wani irin numfashi sama-sama, kamar ransu zai fita. In ka kalli fuskokinsu hawaye ne ke zuba ta idanuwansu. Iya nadama sun yi nadama. Ba su yi tsammanin zuwanta ba. Don yanzu. Kawai suka ji wata irin mahaukaciyar dariya ta gauraye ilahirin dajin. Cike da ƙarfin hali suka mimmiƙe suna tangaɗi kamar za su kifa a ƙasa. Ganinta suka yi cikin wata mummunar kama, wadda ya sa hantar cikinsu kaɗawa. Ba shiri suka cure waje ɗaya jikinsu na mazari. Sai ka ce ba maza ba. Wata dariyar ta ƙara kecewa da ita. Dajin har wani rugugi yake, kamar aradu za ta faɗo. Ta buga musu wata irin tsawa ta ce, "Kun shirya amsar hukunci a kotu, ko kuwa in bar ku ku ɗan ƙara kwanaki a cikin jejin ƙare kukanka?" Cikin zuciyarsu kuwa cewa suke, "Ah, lallai ya ci sunansa dajin ƙare kukanka. To ko mai za ka yi, ba abin da zai ji ka, bare ya san da kai, ya kawo ma ɗauki." Da sauri har suna rige-rigen cewa, "Don girman Allah mu kam, ki fidda mu daga wannan dokar dajin. Mun ji mun yarda, mu dai a yanke mana hukuncin kotu. Ya fi wallahi da irin wannan azabar." Wata irin guguwa ce ta turnuƙe wajen. Da sauri suka rufe idanuwansu, gabansu na tsananta faɗuwa. Wata irin dariya suke ji a rarrabe kashi-kashi, da wasu irin surutai. Jin shiru ya yi yawa. Sai ƙarar ababen hawa da suke jiyowa. Da sauri suka buɗe idonsu. Idonsu ne ya yi musu tozali da kotu. Ta ciki ta yi fam kamar dama jiransu ake. Jiransun kuwa ake. Don kuwa babu abin da Surayya ba ta yi ba, ko na ce abin da ke jikinta. Tuni an shigar da ƙara. Lauyan da yake tsaya mata shi kansa ba mutum ba ne. Inda kotu ta nemi shaidar zargin da suke ma su Goga. Kotu ta ba da damar a nemo su Goga duk inda suke. Sai ga shi kamar ƙyaftawa da bismillah aka tsinci su Goga a cikin kotu. Mutane da yawa sun girgiza jin abin da su Goga suka aikata. Da yawa kuwa ba su yi wani mamaki ba. Inda aka tambaye su da su amsa laifinsu. Nan take ba da wata gardama ba suka amsa laifinsu. Ba su ba kotu wahala ba. Alƙali ya yanke musu hukuncin rai da rai a gidan yari da aiki mai tsanani. Nan take kotu ta buga gudumarta ta tashi. Sai barka ake ma wadda ya tsaya ma shari'ar, ana ta sa mai albarka. Bayan kwana 2, su Nawwara da Tima suka diro cikin sukul ɗin. Tun kamin su isa gidan da suke, suka ji wannan labari mai daɗi. Ai da sauri suna isa gidan suka runguma Surayya, Tima har da kuka. Iyayen Kairat kuwa har da su aka yi zaman kotu. Da dangin Anwar ba ƙaramin kuka suka sha ba. Suna tsine ma su Goga, suna ta yi ma duk wanda ya binciko abin da Goga ya yi ma yaran nasu addu'a. Ba ƙaƙƙautawa zuciyarsu sai yanzu ta samu sukuni. A wajen Surayya kuwa, sun yi magana da aljanin da ke jikin Kairat. Tun tana da rai tana da aljani jikinta. Ashe shi ne ya dawo domin ɗaukar ma wa'innan masoya fansa.
Ya ce ma Surayya insha Allah zai saka mata ita ma, zai kasance tare da ita. Duk wani abu na cutarwa in ya tunkaro ta, zai yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin abin cutarwar nan bai iso gare ta ba. Amma Surayya ta nuna mai ai Allah na tare da ita. Sai aljanin ya ce ai Allah shi ne ya turo sa domin taimakon bayin Allah. Don haka ba zai rabu da ita ba, don har abada ba zai bari a cutar da ita ba. A haka suka rabu da Surayya. Rayuwa ta ja, yanzu babu abin da ke gaban su Surayya sai shirye-shiryen gama makarantarsu. Sosai Garkuwa shi ma ya ɗauki nauyin wasu abubuwan. Domin kuwa shi ya ɗau nauyin kyaututtukan da za a ba hazaƙan ɗalibai. Sosai aka gudanar da bikin graduation mai ƙayatarwa, wanda aka ba kyaututtuka har da su Surayya da su Nawwara. Sosai Sadiq ya yi alfahari da matar tasa, inda ya gayyaci da yawa cikin malamai zuwa bikin da za a gudanar domin tarewar Surayya. Za a haɗa dinner guda ɗaya, daga can za a wuce da Surayya gidanta da ke garin Abuja. A jirgi za a ɗau amarya. Malaman sun ji daɗin karramawar da ya yi musu na gayyatar su bikinsa da ya yi, ai wannan abin alfaharinsu ne. Rana ba ta ƙarya. Sosai aka yi taro na gani na faɗa, har da sitima wajen zuwa Abuja a jirgi. Duk mai buƙatar zuwa, su Bilkisu kuwa su ne iyayen biki. Ranar sun kasa zaune sun kasa tsaye, inda Surayya da ƙyar aka raba ta daga jikin Ammi. Kuka ta yi shi kamar ba gobe. Ita kanta Ammi sai da aka wuce da Surayya sannan ta kama share hawaye a ɓoye. A Abujar ma sai da aka haɗa dinner wadda ta ba mutane mamaki, irin su Zubi da muƙarrabanta. Sosai ta girgiza, lallai sun shaida Surayya ta yi sa'a ita kam. Zubi ta san na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Domin ganin ƙwaf har sai da suka je aka yi komai da su. Gidan Surayya kuwa, to fa nan ne kallo ya koma sama. Kai, yadda zan fassara muku gidan ma kansa sai a ɓata shafi guda. Babu ce kawai babu a gidan nan. Kai, gidan nan ko na shugaban ƙasa iya abin da za a yi kenan. Gida fa ya amsa sunansa gidan Ahmad Sadiq Garkuwa. Duk wanda zai ga wannan gida ba zai mamaki ba. Domin kuwa in dai Garkuwa ne zai yi abin da ya fi haka ma. Kowa sai da ya tabbatar an maida shi inda yake, cike da abin arziki. Duk wanda ya zo bikin nan sai da ya shaida ya zo bikin Ahmad Sadiq Garkuwa. Wasu ma haka nan ba a san da su ba za su zo. Kowa cike da farin ciki ya koma gida. Zaune Surayya take, ita ɗaya a kan tanƙamemen gadonta. Sai hawaye take sharewa, tunda aka rabo ta da Ammi, hawaye sun ƙi tsayawa a idonta. Wani sanyayyen ƙamshi ne ta ji ya bugi hancinta. Da sauri ta ɗago tana kai dubanta ga Sadiq. Sanye yake da wata farar shadda 'yar ubansu, sai ƙamshi yake yi, wadda ya kusa Surayya fita daga cikin natsuwarta. Ƙasa ta yi da kanta, don yau wani irin ƙwarjini ya yi mata. Can ta tsinkayi muryarsa yana cewa, "My Nur, tashi ki ɗauro alwala. Ina jiran ki, domin na gaji da yawa, kwanciya nake so na yi." Da sauri ta kai dubanta gare sa, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Tashi ta yi a hankali ta shige toilet. Alwalar ta yi ta fito, ta same sa har ya rage kayan jikinsa. Daga shi sai jallabiya mai shegen kyau. Ga wani ƙamshi mai kwantar da hankali da ke fita daga jikinsa. Sallah suka gabatar raka'a biyu. Sosai ya yi musu addu'ar zaman lafiya. Ya tambaye ta game da addininta. Sosai ta ba sa amsa. Ya yi farin ciki da samun Surayya a matsayin mata. Ta jajirce a kan ilimin addini don ba ta wasa. Yana fita daga ɗakin, ta tashi ta rage kayan jikinta. Wanka ta yi ta fito daga ita sai wani ƙaramin tawul. Tana cikin shafa turare ta ji ya turo ƙofa. Da sauri ta tashi zuciyarta na bugawa za ta ɗauki hijab. Kamin ma ta sa hijab ɗin ya fisge, yana mata wani shu'umin kallo. Da sauri ta ƙanƙame jikinta cike da tsananin tsoro da take bin sa da kallo. Duk sai ta ga ya susuce daga ganinta a haka. Ba ta yi aune ba ya sure ta kamar baby.
Kukan shagwaɓa ta sakar mai, shi kuwa runtse idonsa ya yi, don ba ta san wannan shagwaɓar tata ƙara kunno mai wata wutar take yi ba. Bai dire ta a ko'ina ba sai kan gadonta. A wannan ranar dai sai da Sadiq ya mayar da ita cikakkiyar mace. Rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin kwanciyar hankali da farin ciki da tausayin na ƙasa da su. Ga tsananin taimako ga duk wanda ya zo neman taimako wajensu. Gidan marayu kuwa suna kai masa taimako sosai. Ita ma Surayya ba ta bar 'yan uwanta a baya ba. Haka take kulawa da su Nawwara, kai ba ma su kaɗai ba, duk wanda yake tare da ita, sai da ta ba sa jari mai tsokar gaske. Don mijinta abin hannunsa bai tsone masa ido ba, shi ya sa ko da yaushe dukiyarsa ƙara bunƙasa take. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan taƙaitaccen labarin nawa. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Mun gode, mun gode da ba mu lokacinku.